Thani, sharadi na biyu shine almutaba'atu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam. Dole ya zamanto akwai bin annabi da koyi da shi cikin aiki, li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin annabi: "Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd." Duk wanda ya aikata wani aiki kuma abin da ya aikata bai zo cikin al'amarin mu ba, shine kitabu wa sunna. Mala ya ce Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an mayan masa. Sai ka je ka duba haga abubuwan da kuke yi cikin bid'o'in da kuke yi, shin akwai ƙanshin ilimi da ya zo cikin littafin Allah da sunnan annabi da yake nuna a yi shi? In akai sai ka yi. Amma yanzu za ga 'yan bid'a wai sai su riƙa ƙoƙarin wai kafa mana hujja da wani abu, ko a kafa hujja da wani malami ya ce kaza. Yanzu misali, akwai bayanin nake so in kunna na Dr. BUK da na ga wasu 'yan bid'a suna yaɗawa, wanda zan sa odiyon yanzu domin in ɗan yi tsokaci a kai. 'Yan bid'a suna yaɗawa suna cewa wai ai gashi BUK ma ya yabi masu yin maulidi. Ban gan shi ba. Ya yabi masu yin maulidi, ya faɗa. Bari ku ji bayanin, sai mu ɗan ce wani abu a kai, saboda mu ɗan nabbahar da mutane, karatun nan ya fita zuwa ga wanda suke saurare su ji abin da suke faɗi.
Shi ne yake me ya kawo misalin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fitar da cire ba.
In yayi kusa sosai
zai yi ƙara ba.
Shi ma'ana kana gyara aƙida kenan. Akwai matsaloli da shedan ke shiga ciki fa yana yi ma mutane illa ba. Duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ka san ladabin da zaka yi. An fahimta? To sai shaitan ya zo ya kara ma ƙarfin zuciya, kamar kana son ka yi wani gyara, wani gyara a cikin addini, kana so ka gyara aqida. To masu rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah a ta ai maganar sa haka kai tsaye. Ai ba za a je Madina don ziyarar manzon Allah ba alhazai, sai dai a je don ziyarar masallacin Annabi, sa'an nan daga baya a je a gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Ma'ana ka san ma'anar wannan maganar? Ma'ana tun daga Makka ka hada fada tsakanin alhaji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ka ce ya kudurce kar ya je da niyyar zashi ziyarar manzon Allah, da ziyarar masallaci zashi. Duk duniyar nan kuma duk inda ka tashi zaka je Madina, ba yadda za a yi zuciyarka ta kauce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ya samu daraja wajen Madina kanta, darajar wa ta samu? Masallacin darajar wa ya samu? Raudan kanta darajar wa ta samu? To sai ka ce a'a, in za ka je, ka je da niyyar zuwa ziyarar masallacin Annabi. Ba yiwuwa kana tafiya kuma zuciyarka bata ce za ka je ka ziyarci manzo Allah ba, ka ce a ba manzo Allah zan je, ni zan je ziyarar masallaci ne. Kana tafiya minti 30, awa da, a ba manzo Allah zan je, saboda an ce maka in ka yi haka kai shirka. Ba haka ba ne ba? Kuma wanda ya haka akan cewa ba daidai ba ne, ba shirka ya ba, an ce kar yayi kaza yayi, shine yayi sabo. In ka tashi da safe zuwa yamma, sabo nawa kake yi? To me yasa duk abin da ya danganci manzo Allah sai ga ana ɗaukar da zafi, da zafi, da zafi? Saboda duk yadda ka yi, shedan yana so zai, har cikin ibada shedan yana so zai ma illa ne. An fahimta? To shi yasa sai ga ba a girmama abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai maulidi bid'a ne, ai ce ai kaza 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 kaza, duk waɗannan maganganu da ake faɗa. A'a, Ibn Taymiyyah kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi bid'a ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafi na karanta, daga baya littafin ne da ake yi sai aka cire wannan magana. To su Halid Faqi, Imam Ahmad, ma ansaru sunna na Madina, suke da zafin sunna a Madina, suka ce a'a, ba haka nan ba ne. An fahimta? To duk bid'ar da ake yi a Kano sun kai guda nawa? Da yawa. Duk ba abin da ke tayar ma hankali sai bid'ar maulidi. Ka san abin da shedan ke nufi da wannan? Duk wata bid'a da ka sani a Kano ba ta tayar ma hankali sai masu yin maulidi. An fahimta?
Me yasa wannan yafi cin mara yake bata mara? Me kuka ce? To in ka ce aikin su kuskure ne, ce to amma ai sun ce suna son manzon Allah ne, kai son manzon Allah kaza, amma ai kaza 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 kaza, har ya zo ya kai yana ta maganganu da yawa. Kowa yanzu YouTube da Facebook da social media, kowa ya zama malami ke da ku. Ai abincin maulidi ma shi da abincin Kirista duk ɗaya ne. Ba ku taba ji ba? Ai kun fahimta duk abin da to wata rana za a yi bayani sosai insha Allah.
A wannan bayanin na Dr. Ahmad BUK, Allah subhanahu wata'ala ya kara kiyaye shi, ya kara mishi lafiya, shine yan bida'a yanzu suka ɗauko suna yaɗawa a shafukansu, suna cewa wannan shine dalilin da yake nuna suna kan gaskiya. Ai idan dalilin ka ya wuce cikin littafin Allah da sunnar Annabi, ka faɗi. Duk wani dalili da zaka kafa mutum ya yarda da kai, in har dalilin nan ya zama tuwo kana nema ne wani ne zai goyi bayan ka, ai mu annabin muke nema ya goyi bayan mu, ba wani ba. Da haka mu aidan kun ma manta ma musu waye ma tukunna ma kenan. Mu fa Ahlus sunna ne. Babu wani malami a duniyan nan wanda ba a karɓan maganarsa a mayar masa, wanda ake iya in yi magana ƙaulan wahidan a karɓa, ana so ko ba a so, yayi daɗi ko bai daɗi ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wani ya kawo cikin baisinsa yake cewa: tamassak bi hablillahi wattabi'ul huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wadin bi kitabillahi wa sunnati allati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu wala wato ainihin wadhar ara ar-rijali wa qawlihim wa qawlu rasulillahi azka wa ashrahu. Abin da ya faɗa kenan, ya ce tamassak bi hablillahi wa tabi'ul huda. Kawai abin da ya kamata ya zama shine jagoran ka, ba maganan wani ba ko wani ya ce kaza. Ka riƙe littafin Allah, ka riƙe igiyan Allah, sannan ka bi shari'a. Wala taku bid'iyyan, ka zama dan bid'a, la'allaka tuflihu, ko zaka samu rabo. Wadin bi kitabillahi wa sunnati, duk addinin da zaka yi ka neme shi cikin littafin Allah da sunnonin da suka zo atat ar rasulillahi, wanda suka zo daga manzon Allah, tanju wa tarbahu, zaka samu tsira kuma zaka samu riba. Ka bar kuma ra'ayoyin mutane, ka bar ra'ayoyin mutane, wane ya ce, wani malami ya ce kaza, wani malami ya ce. Qawlu rasulillahi, maganar manzon Allah, azka wa ashrahu, ita tafi tsarki ta kuma sharhi. Yanzu kun ɗauko biyu ke kun zo kuna ta mana wai hujja da shi saboda malamin sunna ne. Wa ya ce muku cewa malaman sunna ba sa iya yin kuskure? Kun ɗauko cewa yanzu misali a cikin maganganun da yi, ba wai raddi zan masa ba, a'a, ina so in yi tambihi ne ga wanda suke ɗaukan wa'innan maganganun. Kusan ma maganganun raddi ne gare su, ba raddi ne gare mu ba. Me nake so in faɗa? Yanzu yayi magana ne akan cewa abin da fa yake magana, ka'idan ma abin da ya kamata ku fahimta, yana magana ne akan waɗanda suke ɗaukan abubuwa da zafi, domin ƙa'ida ma ta malamai, wato ainihin ana gada yuqaddamu ko kuma yuqaddamu al-ahammu al-muhim, ana gabatar ko yana ana gabatar da ko taqaddamu al-ahammu al-muhim, ana gabatar da abin da yafi muhimmanci akan abu mai muhimmanci. So idan ga shirka ana yi, to kamata ya a fara tunkaran shirkan. Ga shirka ana yi, ga bid'a ana yi, to wanne ya kamata a yaƙi da ita gurjanjan? Shirka, saboda tafi bid'a wa mutum yana iya yin bid'a Allah ya yafe mashi ya je aljanna, amma ba yadda za a yi mutum ya shirka ya je aljanna, domin Allah da kanshi ya faɗa magana ne kada an cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Maganan da sa da yake yi cewa wasu da suke ɗaukan zafi ko kuma a ce ai rantsuwa da manzo Allah, ai wannan sanannen abu ne cikin littafin Allah. Ko da shi misali yanzu kaddara biyu ke ya ba da fatawa, wanda fatawoyin nan in a ce shi tsaye ya matsayinsa cewa ya halatta ai rantsuwa da manzo Allah, shin maganan shi za mu yi ko na Allah za mu yi? Inda ya daidai za mu ɗauki maganarsa, inda kuma ya zame, daman ba a ce shi ma'asumi ba ne. Maganan ma rantsuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kanshi ya faɗa cewa da wa ake rantsuwa? Da shi kada yake rantsuwa. Yace wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, sai ce wal arham inna Allaha kana alaikum qala alaikum, wato wal arham da ya taƙaice, lalle ku ji tsoron Allah wanda kuke rantsuwa da shi. Kaga ba a ce ku ji tsoron Allah wanda kuke rantsuwa da shi da manzon Allah ba. Kaga an ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Yanzu maganganun nan za mu ɗauka ko kuma na biyu ken, idan shi a fatawar shi haka ne, misali ma in kun ɗauke ta haka, maganganun annabi za mu ɗauka ko na shi? Shi ba wai yana magana ba ne wai yana goyon bayan bid'an ku, a'a, a cikin maganganun da kwata kwata bai goyi bayan bid'an ku ba, amma yana magana ne akan masu zafafawa, suna barin wasu abubuwa almuhim, muhimmai, Wanda ya kamata su ma a mai da hankali a kansu. Shine har ya kawo maganan maulidi, yake cewa wato ainihin wasu na zafafa kan maulidi, wa ya mutu ya tashi, akan cewa tunda mutane suna son manzon Allah ne, kaza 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 kaza, kamar yadda za ku ji a cikin bayanan nasa. Ai wannan ba ita ce matsala ba. Kaddara ma in ya ce maulidi sunna ne ko waye, wannan ba zan bi shi ba, saboda ba shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko mana ba, ba shi Allah ya aiko mana ba. Annabi ya ce mu maganganun sa ne, kamar yadda na kawo muku baiti gashi nan. Magana Ibn Taymiyya da ya kafa hujja da shi, Ibn Taymiyya ya ce mutanen da suka ɗauka cewa hakan shine son manzon Allah, ba wai cewa ya fa za su samu lada ba, a iya ba su lada saboda son annabi da suke, amma ba akan bid'ar ba. Shi ma dan Ibn Taymiyya ya faɗa yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Akwai maganganun Ibn Taymiyya da dama da muka watsar da su saboda kasancewa ba su daidai littafin Allah da sunnan annabi ba. Ma'ana inda Ibn Taymiyya ya kawo magana, annabi ne kaɗai ya magana, in ya magana ba mu iya mai ba mu iya je ta gefa. Amma ba ma irin malaman ku ba ne ko irin ku da kuke taƙalidanci da ta'assubanci, wanda in maganganun malaman ku suka sun ma sun ci karo da maganan annabi, haka za ku ɗauko ta ku ɗora ta ku ce daidai ne, dole a bi ta, kuma ga maganan ta ci karo da manzon Allah da manzansa, ku shehunan ku ba sa kuskure. To mu namu suna yin kuskure, suna yin daidai, saboda babu tsarkakakke wanda ya tsarkaka daga kuskure in ba manzon Allah ba. Wannan shine aqidar mu ta Ahlus sunna. Maganan nan kuma da yake ta Ibn Taymiyya wai mutuwa ta shi, Ibn Taymiyya ai bai ce maulidi ya halatta ba, cewa a iya ba su lada saboda wani iya fahimtar shi kenan, wannan shine son manzon Allah. Daga ran da ya fahimce shi a biɗa ne, to bai halatta ba. Amma wani iya fahimtar shi kenan, kuma ana ta nabbahar da mutane, shi su ake cewa dan biɗa in ba biɗa ce mukaffira ba, ba za a yi masa hukunci da cewa shi arne ba ne ko kafiri ko ya fita musulunci. Da na a matsayin musulman san Allah ya gana kuma zai yafi masa. Wanda karatu muna yi za a zo inda maganan da yayi ba zai yi ma daidai ba, saboda dole idan abin da ka zo, misali an ce ka'idan karɓan aiki akwai mutaba'a. Ko da kuke maganan maulidi, ai ga littafin Ibn Fodiyo, Iya Usuna Ikmal Bidiya, kun yarda da maulidi. In ka je ka duba cikin littafin Iya Usuna Ikmal Bidiya, shafi na 100 da shafi na 105, shafi na 104 zuwa shafi na 105, ai ya kawo bayani akan abin da ya shafi maulidi. Fa inda yake cewa: fa in qultu ma hukum man yaf'alu ma yaf'alu nasu fi shahr Rabi'il Awwal fi yawm al-maulidi aw al-yawm as-sabi min al-maulidi min ijtima'in nasi lidhikri wa ta'ami allati, wannan biɗa ce makaruhiya in khala an kulli ma'asiya, ita ma tana zama makaruhiya ne idan ta kuɓuta daga kowane irin sabon Allah. Wakila aka ce inna sawaba anna amalal maulidi, cewa abin da yake na maganan shi maulidi asharif na annabi annabawi, min al bid'il hasana, wasu kun san ce biɗa ce mai kyau, almanduba, wanda take mustahabbiya, idza khala an kulli ma'asiya. To wasu sukan kawo haka, amma shi dan Fudu cewa makaruhiya ce ma in ma ta kuɓuta daga dukkanin sabon Allah. Wasu kuma suka ce hasana ce. Kaga kenan ma maganan ma in yasi da ya kace kullu bid'atin dalala tana rushe magana ɗaya, tunda ya ce kullu, duk wata biɗa bata kowa ya da. Wasu suna cewa hasana ne idan ta kuɓuta daga kowane irin sabon Allah da ake, wanda bare ma bata kubutan ba. Wa amma ma ya atadu hunnasu fi hadha zamani fi zalika, abin da mutane suka yi sabawa da shi cikin wannan zamani, suka yi na wato maulidi cikin wannan zamanin, min ikhtilatir rijali wan nisa, na haɗa mata da maza da ake, wanda kuma kun kasa iya bambance haka, kuna haɗawa. Fa ma'azallahi an yaqula ahadun bi jawazi, ya ce ina roƙon Allah ya tsare ni daga wani ya ce ya halatta yin. Malam sai ya faɗa yake cewa wa izhar sha'air, da bayyana irin wato sha'air nasu, kama a sa balo-balo da abubuwa da ake sa na kyallaye, ma yaf'alunahu fi shahr Rabiul Awwal, da abin da shine abin da suke aikata a cikin watan Rabiul Awwal, min al-maulidi, daga cikin maulidi. Wa qad tahawa zalika ala bid'in wa muharramat. Wannan ya ɗauki babi ne na biɗa ma mai muni ta haramun, haramun ne ai haka. Gashi nan wannan littafin ya faɗa. To dan haka wannan shine kawai abin da wato ainihin wannan abin da abu ya kunsa kenan cikin wannan littafin. Sai ku je karanta mutane in kun isa cikin majalisu sun mu muna karanta cikin masallatan mu, ku fito da shi ku karantar da shi in kun isa. Dole gashi a cikin ka'idan karɓan aiki akwai almutaba'atu lirrasuli, akwai bin annabi sau da kafa wajen yi. Yanzu misali, in bari ba ku misali ƙararai da za ku gane magana matsalan biɗa. Yanzu azhar ba raka huɗu ba ne? Raka huɗu ne. Yanzu idan wani ya zo ya raka uku a matsayin azhar, za ta karɓu? Ba ta karɓu, saboda haka Allah ya tsara ta ba. Yanzu in wani ya zo ce isha a dawo da ita ta zama azhar, azhar ta zama isha, Yayi daidai, bai daidai ba. Yanzu in wani zo ce watan Ramadana ya kamata ya dawo watan Zulhijja ne, a riƙa yin azumi a watan Zulhijja, su kuma watan Hijja ya koma Ramadana, ba wanda zai yarda da wannan. Sannan ka zo sallah kana cewa Allahu Akbar, Allah mafi girma. Wannan kowa ya yarda da mu da ku cewa wannan ita ce ka'idar da takbiratul ihram, kabbaran ahrama, ita ce ka'idar da zaka faɗe ta, Allahu Akbar. Amma an yadda cewa ba sunan Allah ba ne kadai Allahu, akwai sunansa da yawa. Me yasa baka ce Ar-Rahmanu ba kai kai? Me yasa baka ce Ar-Rahmanu ba? Me yasa baka ce Al-Aziz ba? Me yasa ka ce Al-Ghaffar ba? Kawai ka ce Allahu Akbar, kawai ka ce Allahu Akbar. Saboda me yasa? Saboda haka annabi ya tsara, haka manzon Allah ya tsara. Me yasa a sauran al'amuran ba za mu yadda cewa haka Allah ya tsara mu tsaya a kansu ba? Sai mun kirkiro, mun nuna Allah da manzansa ba su iya ba. To malam sai ce.